أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Baya ka Allah subhanahu wa ta'ala ya kamu yau rana ta nawa? Ta huɗu ko? Na wannan tafsiri namu mai albarka na watan Ramadanan shekara 1446, wanda ta yi daidai da shekara ta 2025. Za mu tashi muna na a suratul Hajji, da yardan Allah za mu tashi aya ta 42 daidai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Na'am, wannan aya mai albarka Allah Maɗaukakin sarki yana rarrashin annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka san idan ka aiki mutum aka je aka wulaƙanta shi, aka ci zarafin shi, aka ci mutuncin shi, kai da ka aike shi ba za ka ji daɗi ba. Kuma wataƙila ce da ba don wane ya ɗora mun wannan nauyin ba da ba a mun wulaƙanci ba. Dole idan aka wulaƙanta ɗan saƙonka tamkar kai aka wulaƙanta. So kana buƙata ka rarrashe shi, ka ba shi haƙuri, ka tausasa shi. Allah ce ya Muhammad, wa in yukazzibuka, ya ce waɗannan abubuwan da kake gamuwa da su na ƙaryatawa da cin mutunci da cutarwa da kake gamuwa da su daga mutanenka, to ka yi haƙuri, ba kai kaɗai ba ne ka gamu da irin wannan. A'a, faƙad kazzabat qablahum qaumu nuhin, wato kafin zuwanka da zuwan al'ummanka waɗannan mutanen annabi Nuhu su ma sun ƙaryata annabinsu, sun cutar da shi, sun wulaƙanta shi, sun ci zarafinsa. Wa adun, haka nan ma adawa sun wulaƙanta annabinsu, sun annabi Salih, annabi Hud, sun ƙaryata shi, sun cutar da shi. Wa samudu, haka nan ma samuda sun yi wa annabinsu annabi Salih irin wannan wulaƙanci da cin zarafi da waɗannan mutanenka suke maka. Je ka karanta tarihi, ka duba cikin Alƙur'ani, ba kai ba ne farau, ba kai ba ne wanda ya fara taka irin wannan ƙayar, ya fara ganin irin wannan mummunar mu'amala. Haka nan wa qaumu Ibrahim, mutanen Annabi Ibrahim su ma sun cutar da Annabi Ibrahim ɗin, a inda ya yi shekara 10,000 50 yana kiransu yana musu wa'azi. Shekara nawa? A annabi Nuhu ya yi shekara a 950. Qaumu Ibrahim, Annabi Ibrahim ma ya gamu da irin wannan cutarwar daga mutanensa. Sun haɗa wuta suka sanya shi a majaujawa ko kuma wani irin abun harba mutane daga nesa. Saboda irin tsananin wutan da suka haɗa, suka banka, su ta zamanto garwashi, suka tona ƙaton rami, mutum bai iya zuwa kusa da wutan. Shi yasa Annabi Ibrahim sai da suka buƙaci wani abu da za su tsaya daga can su harbo shi su cinna shi, irin wani abu da mutanen da suke yaƙi da shi wanda suke harba kamar igwa, wani abu ne haka za a ɗora abu sai a harba shi.
Shine manjaniq. To irin shi ne suka ɗora Annabi Ibrahim a kai suka harbo shi, saboda wutan ta ruru ne, wajen ya yi zafi ya tafarfasa yanda ɗan adam ba zai iya zuwa dab da wutan har ya hankaɗa wani ba. Sun yi Annabi Ibrahim irin wannan, suka ci masa zarafi. Lokacin kafin ya fada cikin wutan, mala'ikan duwatsu ya zo ya ce wa Annabi Ibrahim gashi, ya ce inda ka kai ne bana buƙata. Ya ce la ilaha illa anta, ya ce a hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yayi wannan ya fada wutan. Allah kafin ya sauka cikin wutan, Allah ya ba wa wutan umur, ya ce kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ke ya ke wuta ki zamanto sanyi, sanyi ko ba mai cutarwa ba, a sanyi mai aminci. Alawa ala Ibrahim. Ita wutan abin da aka bata umurni kenan, Annabi Ibrahim kawai umurni ya zo mata. Saboda haka da suka jefa Annabi Ibrahim suka gan shi kalau a ciki, ba abin da ya same shi. Wa qaumu Lutin, haka nan ma mutanen Annabi Lut sun wulaƙanta Annabi Lut alaihi salam. Yayi baki a zo a tirsasa su a yi liwaɗi da su. Yayi baki masu mutunci, mutanen gari su fito su zo suna liwaɗi da su, su tirsasa su, su musu fyaɗe na liwaɗi. Haka haka har Allah ya sa dai mala'iku suka zo suka je za su musu wannan, ashe ƙarshen rayuwarsu ne ya zo. Kuma ana haɗa abin, ana conniving da matan Annabi Lut. Ka duba, wa imra'ata Lutin kanata tata min abdaini min ibadina salihaini fa khanatahuma falan yughniya anhuma min Allahi shay'an wa qila dukhulin nara ma'a dakhilin. Matan annabi guda da ita ake conniving da kafirai a zo, ashe tana da wani ɗan abun da take ɗan kina kamar hayaki haka in an yi baƙi. Mutane kuma masu wannan harkar sai su hango cewa yau fa an yi baƙi, akwai harka a gidan Annabi Lut. Ka san yan harkar nan, yan liwaɗi, ɗan maɗi, ɗan mai, suna da wani sign, ko su sa wani ɗan hankicif aljihu yana lilo aljihun baya, ko su riƙe wani a hannu, ko su mai wani irin naɗi, ko su sa shi aljihu. Masu harkar ne kawai suke ganewa, masu harkar ne suke kawai suke ganewa. To ita wannan matan ɗan wuta take kunna, to in hayaƙin ya fito shine sign da take aika mutane masu irin wannan alfasha ta liwaɗi cewa a gidan mijinta annabi fa akwai harka, su zo. To duk ayyuma annaba haka ya Muhammad, ba kai kaɗai ba ne, ba kai kaɗai ba ne ka gamu da irin abin da kake gamuwa da shi daga mutanenka. Wa ashabu Madiyana, haka nan ma mutanen kurmin nan, dajin nan, mutanen Annabi Shu'aib, su ma ba su bar Annabi Shu'aibu ba, sun ci mutuncin shi, sun ƙaryata shi. Ya Shu'aibu, a salawatuka ta'amuruka alla naf'ala fi amwalina ma nurid, innaka la'antal halimur rashid. Akramaka Allah, wai sallolin da kake yi ne suke sanya ka kake mana shishigi a cikin harkar business da kasuwancinmu? Domin su matsalolin su tawaye mudu, temporary da major. Duk wanda za su sayarwa abu za sun tawaye masa mudu. Kuma Allah ya alkawari cewa lallai wailun ya tabbata ga masu tawaye mudu, azaba ne ko zazzabo ne, wani kwari ne a wutan jahannama. Har Allah ya ce ala yazunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Mutanen da suke tawaye mudu, suke tawaye ma'auni, suke tawaye mutane haƙƙinsu, ba sa zato za su mutu ne su tsaya a gaban Ubangijin talikai? Wata rana mai girma tana jiransu, ran da za tsaya gaban Allah tsirara, haihuwar uwar mutum, ba riga, ba takalmi, ba wando, babu komai, hufatan uratan ghurlan buhman, ba su da komai. Ba sa tunani ne wannan ranar na zuwa zai same su, za su gamu da shi? In suna tunanin ranar, suna tsoron ranar, to su daina tawaye ma'auni. Annabi Shu'aibu ya musu wa'azi, suka ce wai akramaka Allahu, ni kan ibadar da kake ne da sallan da kake shine yake sa ka kake shishigi, kake mana shishigi a harkar business ɗinmu? Eh, akramaka Allahu, ku riƙa tsayawa kawai a buɗe do Allah, harkar business ku bar mu da harkokinmu. Haka za ka ji suna faɗa annabi ne. Wa kuzziba Musa, Annabi Musa shi ma an ƙaryata shi, an ci zarafin Annabi Musa. Yahudawa kenan, su ƙaryata shi. Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha.
Ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina. Ga sunan masu taurin kai irin Yahudawa, ga sunan. Annabi Musa ma ya gamu da fiye abin da ka gamu da shi ya Muhammad. Saboda haka fa'amlaitu lil kafirina, Allah ce duk waɗannan kafiran abin da suka yi wa al'umma annabawansu da manzanninsu, na ɗan ɗaga musu ƙafa, in ji Allah, na wani lokaci. Ni mutum in yayi saɓo ba nan take nake kashe shi ba, ba nan take nake halaka shi ba. Allah ya ce ina ɗaga wa mutum ƙafa. Wani kana iya saɓon Allah, kana aika aika, Allah ɗaga maka ƙafa na shekara 30 maybe ka tuba. Kai kuma 30 ɗin da kake ganin ba abin da ya same ka, ga ka garau, sai ya ƙara kuma nuna maka fakara kan daidai. Sai abu ya sa mutum girman kai da jiji da kai. Eh, ga munan ba muna kaza muna kaza, amma daren muke, ko mura ba mu yi, ko masassara, ko tuntuɓe ban taɓa yi ba. Allah ce nakan ɗaga wa mutane ƙafa ne. Da mutum da ya yi abu an halaka shi, da ya yi abu a ranar an halaka shi, Allah ce ai da duniyan ba kowa, da duniyan ba kowa. Nakan ɗaga ma wani shekara 5, wani shekara 10, wani shekara 7, wani shekara 20, wani shekara 70. Sai kaga kafiri ya sha giya, ya yi ta'asa, ya yi duk abin nan, at the age of 70 ya kaga ya musulunta, ya karɓi kalmar la ilaha illallah. Allah ya nufe shi da musulunci. Sai ya furta kalmar shahada, sai ya mutu bayan shekara 2. Duk a shekara 2 ya samu aljanna. Shekara 70 ɗin nan duka aikin wutan, Allah ya kalli shekara 2 nan kawai sai ya yafe masa, ya sanya shi aljanna. Saboda haka fa'amlaitu lillazina kafaru, sai na ɗagawa, na jinkirta ma waɗannan kafiran da suka ƙi tuba, suka ƙi ci gaba, suka ci gaba da abin da suke yi. Sun ba akhastuhum, Allah ce sai na halaka su, sai na girbe su kawai. Fa kaifa kana nakir, ya kaga wa'azina, ya kaga abin nan warning ɗina, in ji Allah subhanahu ta'ala. Saboda haka kai ma Muhammad, abin da suke maka kar ka ɗauka ba mu sani ba. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kar ka ɗauka Allah bai san abin da azzalimai suke ba, suna ta yi ne. Allah maɗaukaki ina jinkirta musu ne har lokacin kama kowa in yayi sai un damƙe shi. Ranan da idon shi zai raina me? Zai raina fata. Ranan in na damƙe shi ba zai taɓa kuɓuta ba. Irin damƙan da aka yi wa Fir'auna, ya so musulunta, Allah ya ce an ƙi karɓa, an ƙi karɓa. To saboda haka kar mutum ya ga yana abu yana abu, Allah baya taɓa shi, baya taɓa shi, shaiɗan ya riƙa nuna masa yana alfahari, yana taƙama cewa da to da wani abun da bai da kyau, ai da tuntuni wani abu ya same ka, kaza kaza ya same ka. Su masu imanin ga wannan ga wannan, kullum a masallacin, kullum zazzaɓi, kullum asibiti. Yalla ɗaya kai me ya same ka? Eh? Shekara 5 ban taɓa gani ka kwanta asibiti, shekara 5 ba na gani kana mura. Su masu imanin su ustazin su kullum ga suna asibiti, kullum an fidda wannan haya, an fidda wannan gidan haya, an fidda kayan wancan, ga su nan. Eh? Allah bai a ci gaba. Ha, Allah wani ya rufa mana asiri. Na'am.
فكأي من قرية أهلكناها وهي ظالمة فهي خاوية على عروشها وبئر معطلة وقصر مشيد. أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو ذا فيقول أفلم يسيروا في الأرض فتكون لهم قلوب يعقلون بها أو آذان يسمعون بها فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Allah ya ce faka ayyin min qaryatin, Allah ya ce akwai garuruwa da alƙaryu da yawa, in ji Allah, ba sa misaltuwa, ba sa ƙirguwa.
Ahlaknaha, mun halakar da su, duk mun gama da su, in ji Allah. Wa hiya zalimatun, lokacin da suka sa aikin zalunci shine gabansu, zalintan jama'a, zalintan Allah. Menene zalintan Allah? Shine shirka. Yayin da suka ɗauki shirka ita ce tafarkinsu, su haɗa Allah da wani, su yi kafurci, su hana addinin Allah, su yi faɗa da annabawan Allah, su yi faɗa da manzannin Allah, su yi faɗa da masu gyara. Sun ɗauki wannan shine hanyar rayuwarsu. Sannan su zo su zalunci bayin Allah kuma, su hana su walwala. In kai imani a hana ka sakewa a gari, a halaka ka, duk ga su nan. Fahiya khawiyatun, yanzu ku je ƙasashen gaba ɗaya babu kowa a cikinsu, in ji Allah. Empty shine khawiya. Ku je ku gani, sai gidaje kai a tsatsaye amma ba mutane a ciki, gaba ɗaya mun gama da wajen, in ji Allah. Khawiyatun ala urushiha, sun zamanto empty, mun rugurguza su, abu komai a ciki. Ga gidajen nan empty, gidajen ga su a gine amma ba mutane. Wa bi'irin mu'attalatin, ga rijiyoyinsu da ruwa a cike amma ba masu shan rijiya, ba masu shan ruwan, duk an gama da masu shan ruwan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qasrin mashidin, ga manya-manyan gidaje irin palace palace, manya-manyan gidaje na alfarma irin na mawadata, an gina su gida sai ka daga kai ka kalle shi malam, amma in ka shiga gaba ɗaya ba wani mai rai a ciki, in ji Allah. Ga gidajen nan a tsaye ba masu occupying nasu, ba masu zama a cikinsu. Ga rijiyoyi nan a cike da ruwa mai daɗi, ba masu shan ruwan. Ga garin nan a harhaɗe gashi gashi da wuta komai, ba komai motsi a cikin wajen. Duk mun gama da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Afalam yasiru fil ardi, su masu jayayya da Annabi Muhammadu ɗin nan kafiran yanzu ba su yawo a doron ƙasa ba ne? Su tafi ziyara ƙasashe ƙasashe inda aka yi irin wannan, su je su koyi darasi, su ga yanda aka yi ma waɗancan. Maybe in suka dawo su girmama annabi, in suka dawo su girmama masu wa'azi, maybe in suka dawo su girmama malamai masu ce Allah ya ce, manzon Allah ya ce. A je Egypt nan, a je Yemen, a je inda Yahudawa da abin nan da suka zauna, Banu Quraiza, a je su Khaibar, a je su can a Madiyana, a Yemen ne wuraren duka ga sunan wuraren tarihi, su je su gani. Castle ne ga sunan wurare daban-daban, gidaje ne, kogo duk na Adawa da Samudawa. Sai dai Turawa su je daga America su je su duba, su yi hotuna su dawo, amma da ƙyar ka samu musulmai suna zuwa. To su je irin masu faɗa da annaba, su je irin waɗannan wuraren su ga yadda magabatansu kafirai suka yi wa Allah aka yi musu. Maybe in suka da za su saitu su shiga taitayinsu, in ji Allah. Idan suka yi tafiyan suka dawo, fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha, wataƙila su zamanto sun hankalta zukatan da Allah ya musu da tunanin da Allah ya musu da a kwakwalen da Allah ba su, wataƙila ta amfane su. Aw adhanun yasma'una biha, wataƙila daga yau in sun je sun ga wajen, to kunnen su zai zamanto mai jin wa'azi ne. Da an yi wa'azi zai ce na ji, na fahimta, kuma na gani da idona. Fa innaha la ta'mal qulub, Allah ce ba wai zukata ce, ba zukata ba ne suke makancewa, wal absaru, ba wai ido ba ne, ido mai gani ɗin nan ba shi ba ne yake makancewa gaskiya. Walakin ta'mal qulubul lati fi sudur, zukata ne da suke cikin kiraza suke makancewa, suke makancewa. Zuciya in ta mace, don ido ya gani ba zai amfane shi ba, ba zai amfane shi ba. In zuciyar mutum ba ta functioning, ba ta tunani, ko ido ya ga abun wa'azi, za ka ga mutum bai karuwa da komai, bai karuwa da komai. Kunnen zai ji, ka yi kaza, ka daina kaza, ina baka sha ya ƙi. Sai ya zo daga baya yana nadama, yana ai da na sani, da na bi ayan nan, da na fi fassaran ayan nan, da na yi kaza, da na yi kaza. Allah ce ba wai idon nan ba ne mai gani shi ke makancewa, zuciya ce ke makancewa mutum kawai, ya rasa na yi. Wa yasta'jilunaka bil azab.
ويستعجلونك بالعذاب ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi, sai ka ji kafirai suna jayayya da manzon Allah sallallahu, suna zaƙuwa, suna cewa a mana abin da za a mana. Ka ce Allah yana da iko in ba mu yi imani ba ya halaka mu, ya kashe mu, ya aiko mana da wuta daga sama, ya aiko mana da tsawa, a yi girgizan ƙasa ko duwatsu su hautsuno su niƙe mu. Kai duk abin da ka ce za a mana ɗin a mana mu gani. Sun fi zaƙuwa, suna challenging manzon Allah, suna ƙalubalantar manzon Allah, wai in shi annabin Allah ne da gaske to sama ta rikito musu yanzu in ya isa, shi da gaske ne, ƙasa ta haɗiye su. Wa yasta'jilunaka bil azabi, sai kaga suna gaggauta neman azaba a saukar musu ɗin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ƙyale kowa ya rayu har lokacin da na ajiye masa zan kama shi, ba zai kubuce a ranan ba. Lokacin da suke son azabar ba lokacin zan turo musu ba, in ji Allah. A'a, ba lokacin ba ne. Allah na tuba, astaghfirullah. Macen da ta shaƙe mijinta, ta ci mai kwala, ta jijjiga shi, ta ce shi in haifaffe ne ya sake ta. Ta ce a'a, ba zan sake ki ba, zan sake ki ba. Ya ƙi ba ta takarda. Wata sai da ta yi abinci tana kan tebul tana ci, tana ci da salat, tana shan ruwan sanyi. Ka ce to yau abin da da kike nema ya samu. Ko kuma sai da aka koma sabon gida, aka yi komai, an koma sabon gida, an yi kafet, an yi menene, an yi abin nan, ce to wance abin da da ake ta nema ɗin nan ina ɗaga ƙafa, to ni kuma yau nike son shi. Wanne ne fi zafi? Very good. Suna ta zakuwa a mana kaza, ka ce Allah zai saukar mana azaba, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza, ka ƙyale su. Zan saukar din, amma ba a lokacin da sai lokacin da suka manta, suka shiga sha'ani na bushasha, na jin daɗi, sai su ji kawai ƙasa tana girgiza.
Suke buƙata.
A lokacin da za su ci, a me yasa ka gaggauto mana azaba tun yanzu ya Allah? Me yasa aka yi mana azaba? Me yasa aka ga laula akhartana ila ajalin musamma qul mata'ud dunya qalilu. Me yasa ka gaggauto mana azaba? Idza kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah wa qalu rabbana lima katabta alaina al-qitala. Me yasa ka rubuta mana yaƙi yanzu? Laula akhartana ila ajalin qaribin, da ka jinkirta man zuwa na ɗan wani lokaci ai. Ina Allah ya ce a ai ba a jinkirta, da kuna nema ai ku je, haka za ka samu. Wannan shi yafi zafi. Saboda haka wa yasta'jilunaka bil azab, suna gaggawa a sauko musu da azaba. Fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Wa qalu allahumma in kana hadha huwa al min indika fa amtir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Amma da aka je Badar fa an kawo musu abun da suke so din, an kawo musu a yaƙin Badar, aka yi ta sassare su, aka yi ta karkashe su. Walan yukhlifa Allahu wa'ada, kuma Allah ba zai taba saba alkawarin da ya ajiye ma kowa in time din shi Allah zai kama shi, Allah ba zai taba saba wannan ranan ba. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Yini ɗaya a wajen Allah kamar shekaru 50,000 ne a nan, kamar shekaru 1000 ne a nan a kirgin mu na nan. Saboda haka innahum yarawnahu ba'idan ne wa narahu qariban, suna ganin kamar alkiyaman tana da nisa ne. Su kafirai su yi ta abun da suka ga dama suna yi, wani in ya riƙa barna ya riƙa ta'asa a ƙasa sai ka ga kamar yana ganin alkiyaman tana da nisa ne. Allah ya ce mu a wajenmu daga lokacin da kake wannan abun zuwa wajen kama ka kamar waɗansu 'yan seconds ne, domin yini ɗayanku, yini ɗayan alkiyama kamar shekaru 1000 ne da kuke kirge da su a nan. Ashe kaga 'yan second ne an kama mutum, 'yan seconds ne. Saboda haka Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Abu mai zuwa ne, abun yana zuwa inji Allah, kada su yi gaggawa, kada su yi gaggawa. Na'am.
وكأي من قرية أمليت لها وهي ظالمة ثم أخذتها وإلي المصير.
Allah ce akwai ƙasashe da yawa, wa ka'ayyin min ƙaryatin, akwai ƙasashe masu yawan gaske in ji Allah a duniya. Amlaitu laha, Allah ya ce na ɗan ɗaga musu ƙafa. Amlaitu laha, na ɗan saurara musu. Wa hiya zalimatun, duk da cewa ƙasashen azzalimai ne irin su Amerika da waɗansu ƙasashe. Su a zalunci wancan ƙasan, a je a zalunci wannan, a haɗa kai da NATO, a zo a yi taron dangi a rusa wancan ƙasan, a rusa ƙasan musulmi, a rusa, suna cikin jin daɗin su da tsari, a zo su haɗa a juya ƙasan, a juya shugaban su, sa wanda nasu shine zai jagoranci ƙasa. Haka nan waɗansu ƙasashe suke yi, su yi ta zaluntan al'umma, su hana mutane tsakat a ƙasa, su hana garuruwan su tsakat. Allah ya ce su ne har su naɗa kansu su ne super power, su ne kaza, su ne kaza. Allah ce amlaitu laha, duk jinkirta musu nike yi in ji Allah. Sun ba akhastuha, daga baya kuma sai ka ga na zo na kama su nima na yaƙe su da kaina in ji Allah. Kamar yadda wutan California ta fara yaƙan American da kansu, babu wanda ya isa kuma. Yanzu an shagaltu can kawai, sai ka ji ƙasa kaza Allah ya shagaltar da ita da wani bala'i da musiba, girgizan ƙasa ne a'a, ambaliyar ruwa ne a'a, wutan daji ne a'a, wani bala'i dai gashi nan. Allah ce sai un yaƙe su. Wa ilayyal masir, kuma su mutu makomansu ya dawo mun in ji Allah. Duk wani azzalimi, duk wani maraji, duk wani mai ta'annuti, duk wani mushiriki, duk wani kafiri in ji Allah, yayi ta yin abin da ya ga dama, ina ɗaga masa ƙafa, ina ɗaga masa ƙafa. Manufan ɗaga ƙafa da saurara mana da Allah yake yi ko mu tuba ne. Wata rana wata ila ka zo ka ji wata huɗu ba sai ta zamanto dalilin tubanka. Ka ji wani kaset ya zamanto dalilin tubanka. Ka ji wata aya sai ta zamanto dalilin tubanka. Shi yasa nike jinkirta muku in ji Allah, ba wai daɗin zunubin da kuke yi ɗin ba ne nake ji in ji Allah. Sannan ran da na kama kuɗin, in na ba ku dama ba ku tuba, na ba ku dama ba ku tuba ba, to Allah ya ce to nan ne na zan gama da ku in ji Allah. Wa ilayyal masir, sannan kuma makomanku ku dawo mun a gobe kiyama in ji Allah. Na'am.
قل يا أيها الناس إنما أنا لكم نذير مبين. فالذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة ورزق كريم.
Na'am.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya umurci annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ƙul ya Muhammad, ya Muhammadu ka faɗa wa mutanenka, ka kira su, ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duk duniyan nan, farare da baƙaƙe da jajaye, innama ana lakum nadhirun mubinun, ni fa ba kowa ba ne face mai wa'azi ne, mai gargaɗi ne a bayyane, banda wani mission, banda wannan, banda wani agenda, banda wannan. Ni mai wa'azi ne ƙarara, ni mai gargaɗi ne a gare ku ƙarara, wannan shine aiki na. Fallazina amanu, wanda suka yi imani da ni, suka karɓi saƙona, suka bi ni, suka yi ɗa'a da ladabi da biyayya wa Allah Maɗaukakin sarki, suka halatta halal, suka haramta haram wa kansu, wa amilu salihati, sannan suka yi ayyuka na ƙwarai, salloli, ibada, sadaka, kulawa da marayu, lahum maghfiratun, waɗannan suna da wata gafara, wa rizqun, da arziki, karimun, mai daraja, arziki mai na karamci, shine aljanna. Ga gafaran Allah, sannan ga wani arziki da za a samu a cikin aljanna. Wallazina sa'u, wanda suka yi ta menene zagon ƙasa, suka yi ta yawo, Fi ayatina mu'ajizina, suna opposing ɗin ayoyinmu, suna ɓarna, suna musunta ayoyin Allah, suna ƙaryata ayoyin Allah, suna keta iyakokin Allah. Ula'ika ashabul jahim, waɗannan su ne ma'abuta wutan jahim. Ashabu dai abokanai ne, ana ce ashabu rasulillah, hada sahibi wa ha'ula'i ashabi. Abinda ake nufi tight friend, wanda kullum kuna tare, aboki mai lizimtanka dare da rana kuna tare, sai dai bacci ne ke raba ku. Shi yasa ake kira sahib, ake kiran matan mutum wa sahibatihi ko matan shi. To bi ma'ana wutan jahannama yanda za ta zamanto ma irin waɗannan mutanen, kullum suna tare da shi, suna liƙe da ita wutan, suna tare da ita, ba sa rabuwa, babu minti ko da sekon da zaka samu wai an raba su da wutan jahannama. A'a, shine ashabun nari, ma'abuta, malizimta, abokanai masu manne da wutan jahannama da'iman ba sa rabuwa. Su ne waɗanne ne? Su ne masu jayayya da ƙaryata da musun da kafircewa ayoyin Allah da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da su. Na'am.
وما أرسلنا من قبلك من رسول ولا نبي إلا إذا تمنى ألقى الشيطان في أمنيته فينسخ الله ما يلقي الشيطان ثم يحكم الله آياته والله عليم حكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu wani manzo da muka taɓa aikawa gabaninka kafin kai, illa idza tamanna, face sai shaiɗan yayi buri. Illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyati, face sai shaiɗan yayi burin ya kawo abubuwa, ya jefo waɗansu kalmomi ko ya jefo wani abun da zai rikita wa manzan nan cimma burinsa. Al'umniyatu shine cimma buri. Cimma burin kowane manzo shine ya ga al'ummansa sun kaɗaita Allah, sun daina shirka. Cimma burin kowane manzo da yake fata ya cimma burinsa, ya ga mabiyansa, al'ummansa, jama'arsa sun bi shi sau da ƙafa wajen haramta wa kansu abin da Allah ya haramta da halatta wa kansu abin da Allah ya halatta. Burin kowane manzo kenan ya ga lalle jama'ansa sun bi shiriyan Allah. Shi kuma shaiɗan a can gefe ƙoƙarin shi ya ga wannan annabin da manzon bai cimma wannan burin ba. To me zai yi? Alƙa, sai ya riƙa jeho wa kafiran nan shubuhohi, ya riƙa jeho musu waɗansu abubuwan da za su riƙa challenging annabawan da su. In sun ce kaza, ku ce musu kaza. In annabi ya ce shi annabi ne na Allah, ka ce mai ina Allah yake. Wata ila ce maka yana sama, ya ce to ya yake? Ya ce bai sani ba. Ina yake ungan shi? Ka ce ido baya ganin shi, la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar. Shedan kullum sai ya riƙa kirkiro abubuwan da zai riƙa cusawa a kwakwalen kafirai su riƙa ƙalubalantan annabawa da su. A ce ai sun yi muƙabala da annabi sun ƙure shi, jahilai su yi ta bi, su yi ta tafi, su ce kun yi daidai, an ƙure annabi wani, an ƙure annabi wani, ya gaza. Duk plan ɗin shaiɗan, tsarin shaiɗan ya ɓata umniya, burin wannan annabin na cewa ba a bi Allah ba. Shi kuma Allah maɗaukakin sarki, tunda alƙur'ani nan nashi ne ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, sai Allah ya kaskanta, ya ƙaryata shubuhohi da wannan ƙirƙire-ƙirƙiren da shaiɗan da kafirai suke domin su rikita kwakwalen jama'a kar su bi annabawa. Da ƙarshe sai musuluncin na ya samu rinjaye walau karihal kafirun, sai musuluncin na ya samu rinjaye walau karihal mujrimun, sai musuluncin na ya samu rinjaye walau karihal mushrikun. Wallazi anzala ala menene?
Anzala na'am, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Ko da ba sa so sai addinin musulunci nan yayi rinjaye. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batilu innal batila kana zahuqa. Wa nunazzilu min al-qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Qur'anin nan sai ya samu rinjaye. Gaskiya in ya zo za ka ga ƙarya ta tattara taburmanta ta naɗe ta ta tafi. Ƙarya ba ta fure. Shine Allah ya ce fayansakhu Allahu ma yulqi shaitan. Duk abubuwan da shaitan ɗin yake jehowa na shubuha, sai kaga gaba ɗaya Allah ya kau da su, ya kawar da su. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi, sai Allah ya tabbatar da ayoyinsa su rinjaya, gaskiya ta rinjaya, tauhidi ya rinjaye shirka, sunna ta rinjayi bid'a, gaskiya ta rinjayi ƙarya, haske ya kawar da duhu. Shine summa yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun. Allah masani ne, ya fi kowa sanin abin da kafirai ke shiryawa na makirci da zagon ƙasa da munafukai da menene. Ya za a yi a hana da'awa ci gaba, ya za a yi a hana musulunci nan yaɗuwa, ya za a yi a hana a hana. Allah ce na san komai abin da yake faruwa, hakimun ni kuma Allah mai hikima ne, na san duk yanda zai bullo musu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ليجعل ما يلقي الشيطان فتنة للذين في قلوبهم مرض والقاسية قلوبهم وإن الظالمين لفي شقاق بعيد.
Allah ce yana haka ne li yaj'ala, domin Allah ya sanya ma yulqi shaytanu, irin waɗannan shubuha ɗin nan na ƙararrai da shaiɗan ke ƙirƙirowa ya jefa cikin kafirai. Allah yana haka ne domin ya sanya wannan shubuhohi na shaiɗan su zamanto fitnatan lillazina fi qulubihim maradun. Allah ya jarrabi kafirai wanda da munafukai wanda akwai ciwon munafurci a cikin zukatansu, sai kaga sun bi wannan, sai kaga sun bi wannan abinda shaiɗan ɗin ya kawo musu. In sun ce kaza ku ce kaza, in sun ce kaza ku ce kaza, in sun ce kaza. Yanzu ka duba yanda masu bin Trinity cewa alloli uku ne, in ka zauna da su su nuna maka ɗaya ne, amma ɗayan nan uku ɗin nan amma ɗaya ne kuma. Wannan shubuhar a nuna musu calculation, in ku yi kaza ku ce musu kaza, sai su gamsu da wannan abin da shaiɗan ɗin ya kawo musu na shubuha, sai su natsu da shi, su riƙe shi, suna ganin shi ne gaskiya, har su je wai za su yi muƙabala da musulmi. Su ma sun samu waɗansu ‘yan shubuhohi an rubuta musu, an cusa musu wani abu a ka, wai za su je debate da musulmi su tabbatar da cewa addinin su ba daidai ba ne, nasu ne daidai. Kai wannan abin da shubuhan da ake ɗura musu ya zamanto shine kuma fitina a gare su da Allah ya jarrabe su da shi, ya hana su gane gaskiya da musuluncin. Duk masu ciwo a zuciya irin wannan za su riƙa bi. Wal qasiyati qulubun, da waɗanda zukatansu ta ƙeƙashe, ta ƙeƙashe. To shine dama zuciya in ta ƙeƙashe, ko ruwa ko alheri baya fito daga zuciyanta. Wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar thumma qasar qulubukum min ba'di dhalika fahiya kal hijarati aw ashaddu qaswatan. Gashi nan, wa inna adh-dhalimina, lalle azzalimai da suka zalunci kansu ta hanyar kafurci, suka zalunci kansu ta hanyar shirka, suka zalunci kansu ta hanyar munafurci, lafi shiqaqin ba'id, wannan suna cikin bata mai nisan gaske, suna cikin bata mai nisan gaske. Ashiqaqu shine bata. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira, wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Lalle wanda suka kafurce, suka biye ma shirka, suka biye ma kafurce, suka bar shiriyan alqur'ani, suka bar shiriyan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to lalle suna cikin bata mai nisan gaske. Mun gane ko? Na'am.
وليعلم الذين أوتوا العلم أنه الحق من ربك فيؤمنوا به فتخبت له قلوبهم.
وإن الله لهادي الذين آمنوا إلى صراط مستقيم.
Allah ya yi haka ne wali ya'lama alladhina utul ilma, domin ma'abuta ilimi na tauhidi, ilimi na addini, su san cewa annahul haqqu, lallai manzo Muhammadu ɗin nan gaskiya ne daga Allah, saƙon da ya zo da shi gaskiya ne daga Allah. Min rabbika fayu'minu bihi, su yi imani da manzon Allah nan, su bi shi, su masa biyayya da da'a. Fatukhbita lahu qulubuhum, kuma zukatansu su zamanto masu da'a da biyayya ga Allah, kamar yadda ya ce ajewa bashiril mukhbitina ko al mukhbitin, shine zuciyar mutum ta zamanto ta sunkuya wa Allah, ta yi wa Allah da'a, ta zamanto zuciya mai biyayya, mai karaya ga umarnin Allah. Wa inna Allah, lalle shi Allah Maɗaukakin sarki, lahadil ladhina amanu, mai shiryar da waɗanda suka yi imani ne, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Ashe shiryen nan da muke ganin kanmu a kan shi, lalle daga Allah ne. Allah shi ke zaɓen wanda ya ga dama ya shiryar da shi. Shiryan ba sayan shi ake yi ba, san ba sayan shi ake yi ba ita shiriya. Sannan ba ƙarfin mutum ba ne yake sa ya zamanto a kan tafarkin shiriya. A'a, ba dan shi ɗan ƙabilan wane ba ne, ba dan shi ɗan wane ba ne, ba dan ya fito daga tsatson wane ba ne. Shiriyan nan in ka ganka a kanta to daga Allah ne, Allah ne ya soka da shiriyan ya shiryar da kai. Fa innaka la tahdi man ahbabta wa inna Allah la hadi alladhina amanu ila siratin. Ko annabi Allah ce masa innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Baka isa ka shiryar da wanda kake so ba ya Muhammad, duk wani annabi, duk wani mutum, sai dai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da shi. Wa ma tasha'una, duk yanda kuke so naku ya shirya, ya daidaita, ya zamanto mutumin kirki, wallahi illa an yasha Allahu, sai Allah ya so kuma ya yadda. Ina fata an gane. Saboda haka wanda ya kan shi akan shirya ya gode wa Allah, ya gode wa Allah. Wani yana nan akan wata bidi'a kuma yana zai yi faɗa kuma ya mutu a kanta, ya yadda ya mutu a kanta. Cewa shehin shi yana ganin Allah, shehin shi yana communicating da Allah, cewa shehin shi yanzu ma ya wuce ma sallah. Akwai wanda yake nan yanzu aqidan shi zagin sahaban manzon Allah da tsinewa matan gidan manzon Allah, kuma is ready ya mutu a haka, yana kiran wani Allah. Haka zaka samu. Amma kaga kai musulmi, duk abin da ya same ka zaka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba za ka ce ya Hussein ba, ba za ka ce ya Ali ba, ba za ka ce Jesus, ba za ka ce wane ba, ba za ka ce shehi ba, ba za ka ce wane ba. Harcen ka zai referring ɗinka zuwa ga Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah subhanallahi, alhamdulillah. Kana kan shari'a, kana kan shari'a. Waɗansu in sun ga bala'i da halaka, billahi lazi ba sunan Allah suke kira ba. Shi kuma Allah me ya ce mana da'iman? Allazina idza asabatuhum musibatun, menene? Duk musibar ta same ka, qalu inna lillahi wa inna, kai referring ɗinta zuwa ga Allah, ka kira Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Ibrahim an jefar da shi a wuta, an yi majojowa da shi, an jefar da shi, ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi Yunus ya faɗa ruwa, kifi ya haɗe shi, ya ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Duka kowa haka zaka je na mutumin kirki yana kiran sunan Allah ne in ya ga bala'i, in ya ga musiba. Amma a ɗura maka, a nuna maka sunan wani zaka kira a lokacin da bala'i yake tinkaranka, wanda shine na rasar da ranka ma, amma lokacin za a nuna maka ga wanda zaka kira ba Allah ba, kai ai baka da maki a duniya irin wannan. Wallahi tallahi, wallahi baka da maki a duniya irin wannan. Wa mai ce la ilaha illa, ka ce inna lillahi wa inna ila, Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim. Wannan waɗansu daraja da yafiya da aminci da ɗaukaka sun tabbata ga waɗannan. Wa ula'ika humul muhtadun. In kana so ga shiryayyu in ji Allah, wanda suke kan tafarki madaidaici, tsaftatacce, salimi, lafiyayye, su ne wanda duk abin da ya same su Allah za su ki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakil, subhanallah. Haka za ka ji mutumin kirki.
Allah Ubangiji ya datar da mu. Na'am, za mu tashi aya ta 55 gobe, Allah ya raya muke. Akwai tambayoyi kaman haka guda uku, ga wata ta huɗu. Ta farko tana cewa, Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam ikhlasi. Bayan haka malam, na ga ana yin wani abu a wannan masallacin. To, shine idan mutum ya zauna a sahun gaba sai a ce ya tashi, wajen na wasu ne, alhali ba saiti da liman ba ne, balle a ce musu yi wa liman gyara ne, a gefe ne ake hanawa. Ni baƙo ne, an yi min haka jiya sai na fahimci kamar 'yan kwamiti ne ake yi wa reserving wajen. Gafarta malam, haka ya dace a sunna? Eh, ya dace. Idan kuskure ne, don Allah a masu nasiha su ji. Kai kace kai bako ne, jiya ka zo, amma har ka yanke hukunci. Ka zo jin tafsiri, ka zauna a nan, an ce ka tashi, kuma ka ce kai bako ne, jiya ka zo, amma har ka yanke wa 'yan kwamiti hukunci. Eh? In kai bako ne, kai ma ai akwai inda za ka zauna nan ɗin, ai akwai 'yan tsaro. Sai a barka kana bako ka shigo nan, ba a san kai waye ba ne, kai ma waye. Ai dole nan ɗin inda kake gani akwai 'yan tsaro ai. Wanda nan ɗin akwai security. In dai ka zo ka zauna a nan ka ji tafsiri, ba a hana ka ba. Amma idan ka zauna a wani gu for security purpose, yanzu nan in ga wani abu ya faru na wuta ko na abu, wa zai shiga nan ya yi operating nan? Wa zai shiga ya operating wajen? Waɗansu masallatai fa waya ake sawa haka a killace na Juma'a. A sa wata waya a nan, a sa a yi demarcation, ko ba haka ba ne? A ce duk wanda ya zo ya zauna a wayan can, amma nan kawai ba wani abu ba ne, wani gu ka zauna aka ce kaɗan abin nan. Kai nufin ka sai mu zauna da ka, duk bakon da ya zo ba a san daga ina yake ba, ba a san inda ya fito, kai sai a cusa shi a nan? Da ka muke zama? To mu muka tsara, ni na tsara hakan da makamantansu. Ya aka yi aka kashe su Sayyidina Umar? Ya aka yi aka kashe su Sayyidina Umar? Sai new faces su zo kai su riga su kama nan, saboda mutane ba su san tsarin abin nan ba, sai a ce eh, su na nan ɗin da suka san nan ɗin su su zauna a bakin ƙofa can kenan. Kuna da matsalan fahimta, kuna da matsala. Duk wani tsari na masallaci sukan shi kuke yi, sai ka ji mutum yana sukan shi, yan kwamiti sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. In ka zo ka zauna ka yi tsari, in an ce tashi a nan ka tashi, in an yi demarcating nan, yanzu wani ya zauna a gun yan kyamaran nan sai mu tada shi, ko ba yan kyamara ba ne? Sai mu tada shi mu ce ka tashi a nan, yan kyamara ne a nan. Sai ya zama to an ci zarafi, an yi rashin mutunci, ko ina ba tsari, zama da ka ake yi. Eh? Idan ka je gidan gwamnati haka ake a zube, idan ka je gun wani gu a zamani na haka ake a zube. To wannan tsarin ne kuma mu muka tsara shi. Allah Ubangiji ya baka haƙuri, ya sa ka abin nan. Yawa, kai baƙo ne amma ka yanke hukunci. Kullum 'yan kwamiti sun yi kaza, malamai sun yi kaza, an yi kaza, an hana, an yi kaza. Kawai sai mu zauna da ka malam babu da abin nan. Makamantansu, ba tsari, ba tsarin tsaro, ba tsarin waye shigo, waye new face, wane ne, kawai da ka muke zaune kafa a sama. Allah samu dace. Assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana mai albarka. Malam, dan Allah menene hukuncin tasbihi yayin da liman ke huɗuba ranar Juma'a? Bai dace ba. Kai tsit ka saurari huɗuba kawai, abin da ya kawo ka kenan. Malam, dan Allah akwai wani addu'a ne da ya kamata mutum ya yi specifically yayin da imam ya ɗan zauna tsakanin huɗuba? Eh, liman ya ce maka aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafur. Me ya ce fastaghfiruhu? Umurni ya baka.
Ya ce kun ji abin da na faɗa, ina roƙon Allah ya mana muwafaƙa, ina neman gafaran Allah wa kaina da ku, kuma ku nemi gafaran Allah. Sai ya zauna. Me ya ce ma da larabci? To sai kai astaghfirullahi ai. Sai kai astaghfirullah. In ana jin larabcin za a gane abin da liman ya faɗa a lokaci. Tambaya ta gaba tana ce assalamu alaikum wa rahmatullah malam, ina baran addu'a daga malam da kuma ƴan uwa musulmi game da wata buƙata ta fatan alheri, Allah Ubangiji ya karɓa ya kuma biya mana, Allahumma amin. Allah ya biya maka ita, ya datar da kai, ya mata albarka. Kuma akwai wanda muke bin shekara 3 yau ko 4 ne, wanda manaja ne aka roƙan masa ya sau, ina jin manaja ne ko ta yana ne ya zo mu ɗan gaisa mana 3-4 years ago. Wataƙila ma daga manaja ya ƙaru ko ya samu wani abin nan, chief manager ko. Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, jiya nake aiki aikin leburanci a wani site, a wani waje kenan. Mun fara aiki tun 8 ba mu ƙare ba sai ƙarfe 3:30 na yamma. Kuma gashi an yi rana, dan ranar ma aka samu, dan ranar ma a kanmu ya ƙare. Dalilin haka shi yasa na sha wahala, ƙarfina ya ƙare, ga ƙishin ruwa ya dame ni sosai, har ta kai na fara ganin shuɗi-shuɗi, kore-kore, kamar jiri zai ɗebe ni. Ganin haka ya sa na ce bari na sha ruwa, idan bayan azumi ya wuce in rama. To malam, tambaya ta a nan shine, Allah ya sa bai yi kuskure ba. Ai tunda ka zartar, ai bayan sallan sai ka yi tambaya. Akwai wani aiki da zaka sa kanka, da zaka matsa kanka har ka ajiye azumin farilla fi sabilillahi? Wani irin aiki ne tsananta da ba za ka yi suspending ɗin shi ba? Alhali ai ana rage aiki, ana rage ɗawainiya, ana rage wani nauyi. Amma tun da ka ba wa kanka fatawa, ka sha ruwan, ka yi abun nan, yanzu ne kake tambaya. Ta ni yanzu ban san me zan gaya maka ba dai tukuna, sai abin da malamai suka faɗa. Gaskiya tsakani da Allah. Domin wahalan kai ka kai kanka wajenta, ba dole ba ne. Ba dole ba ne. Wahala a sa ni wahala in wuni a rana in tallafa wa kaina har ta kai da rana ƙarfe 3:30 fa wai ya karya. Ya sha azumi 3:30. Waye ya kallafa maka aikin? Waye ɗora maka irin wannan aikin da makamantansu? Ko me yasa baka daure kai fatawa ba? Kai fatawa sai da ka aiwatar yanzu a faɗa. To gaskiya ni ina gani a aikin nan wataƙila babu tilastawa, kai ka tilastawa kanka ka kai kanka wannan. Wataƙila babu wanda ya tsaya a kanka ya ce dole sai ka yi shi, kuma ya san kana azumi, kuma ka ce mai kana azumi ba za ka iya ce dole sai ka yi. Saboda haka kes ɗinka gaskiya ba zan iya ba da amsa kai tsaye a yanzu ba. Yawa, domin ba wata lalura ba ne, ba tafiya ba ne, ba menene ba ne, ko ba wanda ya tallafa maka, kai ka tallafa wa kanka. Ba zan iya baka amsa gaskiya tsakanin da Allah kai tsaye ba, amma idan akwai malami a anguwanku, kafin Allah ya sake haɗa muka fara tambayan shi fatawan ka ji. Allah sa mu dace. Amanan ka ce a tuna maka game da tambaya jiya na shin ina mai tafiya zai mai tahiya zai kalla, yatsa zai kalla yayin tahiya. In ka duba sifatu salatin nabi sallallahu alaihi, yayin tsayuwa ne da ruku'i da abin nan zaka kalli gaba, amma idan ka zo zama sai ka kalli ɗan yatsa. Wani ɗalibi ne a nan cikin ‘yan uwa ya nusantar da ni bayan na shiga. Allah saka mai da alkhairi. Allah Ubangiji ya samu dace ya mana muwafaka. Wannan su ne abun da suka sauƙaƙa a yau kenan. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin wa dammir a'da'ana wa a'da'aka wa da'a ad-din ya qawi ya aziz ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allahumma a'ti nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Wa salli allahumma sallim wa barik wa anim ala abdika habibika Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da
Allahumma amin.